Ana ta tsine Babiyana da aurenta ta sake sakin bidiyon update. G-Fresh ya koka kan abun da ake wa yara. A halin yanzu dai ana ta tsine wa Babiyana, inda ake ta alawade kan abun da ta aikata da aurenta, kuma ta zo ta sa sake bidiyoyi. Lalle wannan abu ya tayar da hankula, inda tun bayan da Babiyana ta yi aure ake ta mata murna kan cewa ta shige daga ciki, yanzu ka rayuwar Balaja'u ta ƙare. To amma kash, sai gashi auren nata ko wata 2 mai kyau bai yi ba, an sake bankaɗo wani faifan bidiyon ta, wanda hakan sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. Lalle irin waɗannan matsaloli sun sha faruwa, inda mutane za su zo su yi ta maganganu, da kuma hakan ka iya jawo matsaloli da dama, har a kai ga mutum ya rasa inda zai saka kanshi saboda bidiyon update ɗinsa ya fito ana ta kai kawo. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma kafin ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Wannan maganar ta za ta tafi direct zuwa ga Babiyana ne. Jama'a, dan Allah ku yi min tagging ɗin Babiyana. Babiyana, ban san ki ba, ban ma taɓa ganin ki ba a rayuwata. Amma saboda ke musulma ce, kina sallah, kuma musulunci ya nuna mana musulmi ɗan uwan musulmi ne. No matter how and no matter what, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Wancan karan da update ɗin ke fito, Allah Subhanahu Wata'ala ya san ban gani ba. Na dai ji labari an ce kina saka sabulu, alama dai ya nuna ɗaukan ki aka yi baki sani ba, which is bad. To wannan karan ni na ga update ɗinki, ke kike wa kanki da kanki bidiyo. Shin Babiyana, me kika ɗauki jikinki ne? Me kika ɗauki jikinki ne? Me kika ɗauki rayuwarki ne? Idan ke baki son rayuwarki, baki son jikinki, ki dinga tuna mahaifiyarki. Babiyana, mahaifiyarki an taɓa bani labarin ta mutuniyar kirki ce. An bani labarin gidanku, gidanku mutanen kirki ne. Na taɓa haɗuwa da wani ɗan uwanki, ya ce ku mutanen kirki ne, ba mutanen banza ba ne ku. Babiyana, me yasa kike son ki dinga ɗauko danginki abin magana? Cure batun ƙaddara a gefe. Ƙaddara tana kan kowa. Na yadda da ƙaddara ce take bibiyar ki, amma akwai sakaci, Babiyana. Wannan bidiyo ya tayar min da hankali. Na rantse da girman Allah, Babiyana, ban ji daɗin ganin bidiyon nan ba, which is ke kike yi da kanki, ba wani ne yake miki ba. Lokacin da aka fara nuno bidiyon da skirt a jikinki, na so ya tsaya iya skirt ɗin. Wai abun mamaki, sai na ga kin tuɓe skirt ɗin nan. Wannan wani irin rayuwa ne, Babiyana? Gaskiya ban ji daɗin wannan bidiyon da kika yi ba. Ban ji daɗin wannan bidiyon da kika yi ba. Shi yasa zan fara gaya miki iya gaskiya ta har cikin raina. Ban ji daɗi ba. Yau da safe na tashi da baƙin cikin ganin bidiyon ki, Babiyana. Ban ji daɗin ganin wannan bidiyon ba. Sannan ke kuma Sadiya Haruna, ki sani Allah Subhanahu Wata'ala ya hana tona wa bawa asiri, kuma ya alkawari duk wanda ya tona wani asiri, shi ma ba zai mutu ba sai yana aikata wannan abin da yake aikatawa. Shin Sadiya Haruna, baki tunanin ke ma wata rana kaddara za ta iya faɗo miki irin wannan abin a fito da naki? Shin baki jin tsoron Allah ne? Shin baki tunanin tausayin yarki Khadija? Shin baki tunanin me zai je ya zo a rayuwarki? Sadiya Haruna, idan kin san yau fa, baki san gobe ba. Yau din fa kawai ake nuna miki, Sadiya. Yau din kawai kike gani, ba fa ki san gobe ba. Sanin gobe sai Allah, Sadiya. A baya idan aka baki labarin cewa wannan arzikin da rufin asirin da Allah ya miki zaki samu a baya, wallahi zaki iya cewa ƙarya ne. Amma yanzu kin buɗe ido, kin wayi gari, kin ga Allah ya rufa miki asiri. Muna miki murna da rufin asirin da Allah ya miki, amma sakamakon rufin asirin da Allah ya miki shine ki dinga tona wasu bayan Allah asiri. Ko me wannan ya ma sunanta Babiyana ta yi miki, ki dinga duba girman irin abin da kike mata. Girman abin da kike mata yafi girman abin da take miki. Tona asiri na tsiraici babban zunubi ne a wajen Allah Subhanahu Wata'ala, ba a wajena ba, Sadiya. Ba kuma faɗa ta bace ba, kuma ina gaya miki wannan magana dan san raina bane. Gabaki ɗayan ku ina gaya muku dan tsananin gaskiya ne. A matsayin ku na musulmai masu kallon gabas, ba wai ina gaya muku ne dan na zaɓi Sadiya Haruna ko dan na zaɓi ya ma sunanta Babiyana ba. Ina da baƙin cikin wannan ɗabi'ar da kika ɗauko, ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Har ki dinga munna, kina ihu, kina zarma akan tsiraicin wata ya fito ya zo hannunki, ke kuma zaki tona mata asiri, har kina a buɗe group a tuttura mawa kowa. Sadiya, idan kin san yau baki san gobe ba. Na rantse miki da girman Allah, rashin sanin gobe babban matsala ne ga dukkanin mu haddani. Idan da mun san gobe, akwai abubuwa da dama wanda ya faru da ke a rayuwarki kike tunanin da kina da hali da kin koma baya kin goge wannan rayuwar.
Sadiya, irin wa'annan rayuwar ce take jawo bawa wata musifar da har ya mutu ba zai manta ta ba. Ba fata nake miki ba a matsayinki na musulma. Amma ki gane, ki gane, ki fahimta, ki nutsu. Wallahi tallahi, abin da kika yi mawa Babiyana bayi da kyau a addinin Musulunci. Ba shi da kyau a addinin Musulunci, kada'an haramun ne. Kin fitar da tsiraicinta, kuma ta hannunki tsiraicinta ya fita. Why? Shin baki tunanin ke ma wata rana kaddara za ta iya faɗo miki, irin wannan ya faru da ke? Baki tunanin za a iya tausaya miki a rayuwa? In fa baki tausaya wani ba, ba fa mai tausaya miki a duniyan nan. Ki daina lissafin kuɗi, ki daina lissafin lafiya, ki daina lissafin arziki, ki daina lissafin shaguna da Allah Subhanahu Wata'ala ya baki. Ki ajiye su a gefe. Wasu sun mallaki wanda ya fi wannan, amma yanzu sun wayi gari suna masu cizon yatsu akan wasu abubuwa da suka aikata. Sadiya, Allah ba a masa haka. Allah da kika gani ba mutum bane. Duk da izgilin da suka yi miki da kike faɗin sun miki izgili akan cewa kin je kin kai ƙararsu wajen Allah suna cin samun ɗaukaka, ki zama mai afuwa. Ki zama mai afuwa. Allah yana ƙaunar mutane masu afuwa, waɗanda aka cutar kuma suka yi afuwa, sakamakon su gidan aljanna ne. Shin Sadiya, baki san aljanna Allah? Kin fi son duniya? Baki san aljanna Allah? Aljanna Allah fa ba fa irin gidanki ba ne mai hawa uku. Ba fa irin shi ba ne. Shi wannan kin riga kin gan shi. Aljanna Allah ido bai taɓa ganin irin ta ba. Tunani bai taɓa tunanin irin ta ba. Hankali bai taɓa har saso irin yadda aljanna Allah take ba. Ki zama mai kwaɗayin aljanna Allah, ba mai kwaɗayin duniya ba. Duniyan nan da kika ganta ƙudusin fana'un ce, za a samu kuma za ta ƙare. Ki yi ƙoƙari ki yi addu'a ki mutu da arzikinki. Ki yi wannan ƙoƙarin wallahi. Ki yi addu'a ki mutu da arzikinki, kada arzikin ya dinga ruɗarki. Kina ganin kamar kin fi kowa. Kar ki dinga wannan rayuwar. Ɗagawa ba taki bace ba a matsayin ki ta mace musulma wadda take jiran sakamako a wajen Allah. Ko yanzu ko an jima Allah zai iya ɗaukar rayukanmu gabaki ɗayan mu. Ki dinga tuna mutuwa. Ki dinga tuna mutuwa. Mutuwa tana gabanki, tana kuma da girma. Mutuwa baki san ainihin da za ta zo miki ba. Dukkanmu ita muke jira. Dukkanmu ita muke jira. Ki tuna wannan abubuwan. Amma wannan abin da kika yi bai yi kyau ba. Idan kowa ya ce miki yayi kyau, ni Fati Baffa, bai kyau ba abin da kika yi, Sadiya Haruna. Kuma kin san ko da yaushe ina gaya miki gaskiya, ke kin sani. Kuma ko da yaushe kalma ta faɗa gaskiya ne. Ina ƙauna kuma Ubangiji na ya mutu ya banni a cikin wannan. Dan Allah dan Annabi, yan uwa, mu zama masu rufawa yan uwan mu asiri. Ko da wani ya ɓata maka rai, ko da ya musguna miki ƙawa, ko da ta ci mutuncinki, ko me ta yi miki, dan Allah ke ki zama mai haƙuri. Allah yana son mutane masu haƙuri. Za ki ga sakamakon da za ki samu. Kada ki zama mai tona wa ƙawarki asiri. Duk rintsi duk wuya, kar ki bari sirrin wata ya dinga fita ta hannayenki. Akwai matsala fa. Akwai matsala babba a gaban muke tunani, ba fa yanzu ba. Idan ka san yanzu yanzu ba fa ka san gobe ba. Sanin gobe fa sai Allah. Allah fa shi ya san gobe. Ba wani wanda ya isa ya gaya maka ga abin da yake faruwa gobe, duka harsashe ne.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Kano Star Material, wato G-Fresh, ya koka kan abun da ake wa yara a arewa. Lalle a arewacin Najeriya abubuwa sun ƙara taɓarɓarewa, inda yanzu malamai ma da ɗalibai suke aikata abin da suka ga dama. Lalle malamai a halin yanzu sun zama abin da suka zama, gani yadda wani malami ya yi lalata da 'yan ƙananan yaran da ba su yi su wuce ƙasa da shekara 10 ba, wanda hakan ne fa sa aka shiga matsala. Lalle ya kamata mutane, musamman ma iyaye, su saka ido akan 'ya'yansu da sauransu. In ba haka ba, yanzu wani zai zo ya lalata 'yarki rayuwa ya tafiyarsa kuma ya ci banza. Lalle ya kamata mutane su dinga ƙara sanin me da me ya kamata su dinga yi da kuma yanayin abun da ya kamata su dinga kiyayewa. In ba haka ba, an cuce ki, an gama da ke. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon abin da Kano Star Material ɗin ya faɗa, sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Cikin Likitoci sun tabbatar da cewa an lalata su duka yara.
Kun ga irin ta ko? Wai fyaɗe. Wai yi wa yara fyaɗe.
Bayan bincike da samun ƙwararrun hujjoji, an gurfanar da wannan matsiyacin azzalumin a gaban kotu.
Allah ya ƙara wa karuwai lafiya masu taimakawa murudai na titi na kwalta. Kun ji ko?
A halin da ake ciki dai, kotu ta aike da shi gidan gyaran hali tare da ɗaga shari'arsa.
Yanzu dan Allah. Me aka yi wani fyaɗe? Dan Allah dan Allah, kun ga amfanin karuwai ya fito a nan gurin ko?
Kun ga karuwai masu taimakawa wanda ba su da kuɗin aure, amfanin su ya fito a nan ko? Ya za a yi a ce wai ɗa namiji wai balagaggiyoyi ya samu wai ƙananan yara 'yan shekara 7, shekara 10 ya musu fyaɗe? Ta yaya? Me za a yi? Ya ma za a yi ƙaramin yaro ya baka sha'awa? Amfanin karuwai ya zo. Sa nake gaya muku, na je wajen masu naman nan na ce musu su dinga yin marke. Yauwa, su dinga yin marke akan lokaci. In mutum yana da kuɗin aure ya aure, in mutum ba shi da kuɗin aure ya yi marke ya je gidan karuwai. Wannan maganan sai mai ilimi ne zai iya gane me nake nufi. Saboda haka zan yi amfani da wannan damar in gode wa karuwai. Yauwa, karuwan da suke Zamfara, karuwan da suke Kano, karuwan da suke Kebbi, karuwan da suke Katsina, karuwan da suke Nijar, karuwan da suke Maraɗi da Saudiya da ko ina. Allah ya ƙara muku lafiya kuma Allah ya yafe muku. Yauwa, amma a ci gaba da serving ɗin ƙartai, yauwa, a titi. Yauwa, a ci gaba da serving ɗin yan hayya hayya a titi. Allah ya shiri kowa, shine magana. Madoka Umar ga naku, Madoka Umar ga naku. Eh, ni zan yi wa 'yar aiki aiki.